Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Nasiha ce ƙwaya biyu nake tafe da ita. Nasihan farko, karkare na aiki mai kyau. Nasiha na biyu, karkare na mummunan aiki. Saboda baka san da wani aiki Allah zai saka ka a aljanna ba, sannan kuma baka san da wani aiki ne Allah Ubangiji zai kafarta maka zunubinka ba. Ya tabbata daga hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ittaqillaha wala tahqiranna minal ma'ruf shay'an." Ka ji tsoron Allah, kar ka raina kyakkyawan aiki komin gajartansa. Walau an tafriga min dalwika fi ina'il mustasqi, ko da daga guga zaka zuba ruwa ma wanda yake jin kishin ruwa ya sha, to kar ka raina wannan aiki. Idan muka duba za mu samu ya tabbata cewa Allah ya azabtar da wata mata wanda ta azabtar da kyanwa, kasancewan wannan matan mai yawan sallah ne, mai yawan azumi ne, amma akan kyanwa Allah ya azabtar da ita. Sannan kuma idan muka duba za mu samu wata karuwa, Allah Ubangiji ya ji kanta sakamakon ta shayar da kare ruwa. Karuwa ne mai yawan aikata laifi, amma da ta shayar da kare Allah ya gafarta mata. Kar ka ji cewa kai mai isa ne saboda kana bautan Allah. A'a, ka nemi Allah Ubangiji ya karɓi bautanka kuma ya yarda da kai. Saboda idan kana gina kanka akan aikinka shi zai sadar da kai da rahman Allah, to kana tsaye a farfajiyan kiyama zaka ga waɗanda kana musu mummunan zato, kana zagin su, kana ganin yan wuta ne su, Allah ya zo ya shige da su zuwa ga rahamansa. Sabila da su waɗannan sun yadda su masu aikata laifi ne, kuma su ba su yadda da cewa su sun iya ba. Ba wanda zaka gan shi a aljanna sai wanda Allah ya lulluɓe shi da rahmansa. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune da sahabbansa, sai ya ce musu: "Lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu", ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce: "Walau anta ya Rasulullah?" Annabi ya ce: "Walau ana illa an tagammadani Allahu bi rahmatihi", ko da ni ne, sai dai idan Allah Ubangiji ya lulluɓe ni da rahmansa. To kar ka rudu da aikinka kaga cewa ka cancanci rahma. A'a, kai dai ka ji cewa kai bawa ne mai yawan aikata laifi, kuma Ubangijinka mai yawan jin kai ne, kuma mai yawan tausayi ne, kuma mai yawan gafara ne. Don haka idan kana raina ayyukanka, to za ka samu cewa aikin da kake ganin ba komai ba ne, da wannan aikin Allah zai ji kanka. In kana raina laifukanka, za ka ga cewa wani laifin da kake ganin ba laifin komai ba ne, da shi Allah Ubangiji zai azabtar da kai. Ƙila ma da ₦5 ɗin da ka bayar wa mai bara, baka san ka bayar ba, ka mance da ka bayar, ƙera da shi Allah zai saka ka a aljanna. Sabila da lokacin da ka aikata aikin, baka jin cewa wannan wani aiki ne da ya kai ma ka nuna wa mutane cewa ka aikata wannan aikin. Ƙila da zagin da kai ma wanda bai san ka zage shi ba, kawai zai shige ka zage shi ko ka aibata shi, da shi zaka shiga wuta. Sabila da laifi ne mai nauyi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya fi zina muni. Algibatu ashaddu min zina, giba ya fi zina muni. Saboda haka mu kyautata ayyukanmu, kuma mu kyautata alaƙanmu da Ubangijinmu, kuma kar mu raina laifi, kuma kar mu aikata aikin da raina aikata aikin da Allah Ubangiji.